Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan fili naku mai albarka na saurara ka ƙaru, wanda muke tattaunawa da Malam Mubarak Muhammad Sani, wanda aka fi sani da TRK, wanda yake zaune a Ɗandinshe Gobirawa, gidan Sheikh Malam Sani Mai Shirina. Malam dai ba ɓoyayye ba ne ba, duk wanda yake bibiyar shafukan sada zumunta da kafofin sadarwa na zamani ya fi san malam, kuma ko baka san shi a ido ba ka san sunan shi, duba da irin gudunmawar da yake ba wa addini da rayuwar al'umma ta fuskokin al'amura na zamantakewa na iyali, fuskokin neman harkoki na cigaban rayuwa da ɗaukaka da sauransu. Malam yakan ba da shawarwari a kan zamantakewar auratayya da ma yadda za a ƙulla auren. Kuma malam ya ƙara da aiki na ƙulla auren wanda aka fi sani da dalili, amma a ilmance da kuma abin da Ƙur'ani da sunna suka zo da shi, ta hanyar ba da shawarwari da ma siyan fom yadda mutum zai cike a nema mashi matar da ta dace da shi ko kuma namijin da ya dace da ke hajiya wance ko ke uwar gida wance da sauransu. Kazalika malam yakan taimaki marayu ko miskinai ko kuma faƙirai waɗanda ba su da yadda za su kula da rayuwarsu ko cin yau bare gobe, ta hanyar gidauniyar da aka kafa, wanda yake son ya tsoma domin ya ɗauka ranar gobe ƙiyama zai iya tuntuɓar malam akan waɗannan shafukan sada zumunta ko kuma wannan lambar waya domin ba da gudunmawarsa a wannan gidauniya. Da fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai ladan ga magabata. Malam, muna maka barka da shigowa wannan zaure mai albarka.
Barka da zuwa.
A satuttuka ko lokacin da ya gabata mun ɗauko bayanai akan auratayya a buɗe tun daga yanayinsa zuwa yadda yake kasancewa har ma da alkhairai ko kuma akasin abin da ke ciki. Mun yi bayanin auren ɗaya zuwa auren gidan huɗu. A yau idan Allah ya nufa za mu tashi auren gidan biyar zuwa auren gidan shida idan da lokaci. Malam, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. To, alhamdulillah. Kamar yadda muka sani, muna ƙara faɗa wannan bayanai duk da kuka muna yi a ilmance na aure, Ƙur'ani ya zo da shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa huwallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ban halicci wannan ilimi ba sai da gaskiya, kuma liqaumin ya'lamuna, don mutane su san shi aka yi wannan ilimi. Kuma ya ce lita'lamu adada sinina wal hisab, don ku san adadin shekaru da al-hisab, lissafi. Duk wani abu da ka sani namba ke juya shi a duniya ko ake lissafa shi da namba shine al-hisab, wanda an naɗe shi waje ɗaya. Duk abin da ka sani da lokutan sallah da muke kulawa, shekara, lokutan shekara, lokutan watanni, lokutan da za mu yi wani abu, dukka a hisab yake cikin lissafi. Wanda idan babu shi babu rayuwa. Shi yasa tun kana firamare abin da ake koya maka tun a pre-nursery ma da one two three, saboda shi ne lissafin rayuwanka. Sai ka rasa wai menene za a yi da shi wannan wato. To in babu shi babu rayuwa. Saboda haka hatta hulan da ke kaina da ba a auna ta ba, ba za ta mun daidai ba. Ai dole ina da size ɗin da nake sawa namba. Wanda kuma ana samun za ta yi daidai. Haka sutura. Komai da komai yana lissafi. To haka aure. Idan ka kuskura ka je ka auri matan da ba namban ka ba ce, za ka fuskanci wahalhalu. Sai ka ga an ce daga yin aure ya fara tsufa. Ko kuma wani kuma ka ga an ce daga yin aure kalla yadda ya zama abin kwatance. To ka ga irin wannan ne. To saboda haka sai a kiyaye. To mun tashi daga auren ɗaya muka yi auren, mun yi auren ɗaya da auren biyu, mun yi auren uku da huɗu. To yau za mu tashi akan auren gidan biyar da auren gidan shida a haɗe. Tunda a baya mun yi su a ware, maimaici ne. Da farko dai Shi wannan auren gidan biyar da za mu tashi a kai aure ne wanda yake aure ne mai kyau, wato kamar yadda malamai suka ce, wato auren biyar aure ne mai shuhura. Duk mai buƙatar ya samu shuhura, to in Allah ya yarda ya yi auren biyar. Kuma duk mai neman shuhura ya yi auren biyar da ɗaukaka, insha Allahu zai samu idan ya kai auren biyar. Kuma zai samu da yardan Allah. Amma fa shi dai ɓangaren kuɗi, wasu malaman sun ce bai kai auren biyu ba samun kuɗi. Amma fa ga wani mutumin, musamman mai harkar shuhura, sai ya fi ma auren biyu. Saboda shi shuhuran ne yake kawowa. Ita kuma shuhura, wani lokacin mai shuhura da yawa, mai shuhura sai ya fi ka mai kuɗi alfarma a wani wurare. Saboda wannan masu kuɗi ne za su zo su katange shi, su masa abun da kai ba za ka iya ba kai kaɗai misali. To da akan samu wannan, akwai mutumin dai, abin da nake so ku gane, akwai mutumin da ya dace da auren biyar, akwai wanda bai dace da auren biyar ba. Akwai wanda auren biyar zai kawo masa ɗaukakan da auren biyu ba zai kawo masa ba. Ka ga shi auren biyu na 'yan kasuwa ne, auren biyar kuma na malamai ne da masu harkan shuhura. Sannan kuma za mu kawo misalan sunaye wanda yake ɗauke da irin wannan aurarraki, wanda in ka san su ma a zahiri za ka ba kanka amsa. Sannan kuma auren biyar, ko da ɗaki ka shiga ka kulle ka ƙwanƙwasa, insha Allahu sai an kulle, sai an ka kulle, ko ɗaki ka shiga ka kulle sai an ƙwanƙwasa an ba kuɗi. Yana kawo shuhura sosai akan sabgar mutum, duk sabgar da kake yi. Sannan kuma wato matan takan kasance mai tsananin kishin miji saboda son mijinta, akwai ta da kishi, za ta yi masa soyayya na gaskiya. Shi wannan mace tana wa mutum soyayya na gaskiya. Malamai sun ce auren biyar shine auren da ake sa ran yana da kyau bayan auren biyu a cikin tafiyar falaki. Tabbas auren biyar aure ne mai kyau sosai a ɓangaren aure masu kyau. Ana samun dukiya mai kyau sosai da ɗaukaka, musamman idan ma'auratan suna addu'a. Shi dafa'i yake buƙata. In ba a dafa'i yanzu sai a jefa mutum, ko kuma in ba ka dafa'i, matanka mai yawan surutu ne ga sirrin dukiyanka, to yanzu sai baki ya watsa dukiyan. Sannan kuma akwai soyayya mafi ƙarfi a wannan aure da samun yara masu albarka. Mafi tari ana haihuwan wannan kafin ya shekara wannan ya zo, ko kuma bayan ya shekara, ba dai a samun tazara. Amma kuma ana haihuwa dukiya na ƙaruwa da ɗaukaka, shi haka yake. Yawan zuri'an auren yawan buɗin mutum. Ka ji kuma wani ikon Allah. Sannan kuma malaman ma suka ce wato an fi haifan yara mata da yawa. Wani kuma yakan zo mata da maza duk aka samu, amma dai mafi yawancinsa mata sukan fi yawa. Sannan kuma a cikin wannan aure, amma fa duk yarinyar da aka haifa, ko mace ce a haife ta a wannan aure, sai ta zamo maɗaukakiya, ko ta auri wani maɗaukakin mutum, ko ita ta samu ɗaukakan a karan kanta. Ba a haifan yaro a wannan aure, mace ko namiji, ka ga bai zama wani abu a rayuwa ba. Kuma sukan kasance masu biyayya ga iyaye, masu bin iyaye sau da ƙafa. Sannan kuma wasu malaman sun ce ana samun ma'auratan, an so ma'auratan su dage da addu'a, saboda ana samun jefa na aljannu da bakin mutane suna lalata auren ta fuskan sukan lalata dukiyan auren ko kuma su lalata auren in ba a dage ba. Wasu da yawa ana rabuwa a wannan aure. Da yawa akwai wanda za ka ga ka san sa da irin wannan aure yana da ɗaukaka, sai ka ga ya rabu da matan, ka ga kuma ɗaukakan ta dawo babu ita. To yana fuskanta, to mafi tari rashin dafa'i ne da kuma rasin cewa wane kalan aure kai. In ka san irin wannan auren kai, to duk abin da zai faru ka matse ka daure ka ci gaba da addu'a. Saboda kana rabuwa da ita matsala za a samu. Saboda mahaɗin arzikinsu ne. Sannan kuma ko juya ya kai wannan aure sai ya samu haihuwa insha Allah. In dai juya ya kai wannan aure zai samu, in dai ko juya ne yake neman haihuwa, a sa ya yi wannan auren biyar, insha Allahu zai samu haihuwa. Sannan kuma kowa yana iya yin wannan aure, musamman wanda yake da abun yi. Shi aure ne na gidan kowa, kowa ma na iya ya samu alheri. Gidan kowa ne insha Allah. In dai mutum ya san zai dafa'i ko aikin gwamnati ko aikin ɗamara, insha Allahu mutum da wuri zai dinga ganin wato samun promotion. Sannan kuma ana samun zaman lafiya a cikin wannan aure da yardan Allah. Musamman idan a ce wa'innan maɗalubai ne, a ce auren biyar maɗalubai, to ai ‘yan gatan duniya ne.
Duk abin da suke nema ba za su rasa ba. Sannan kuma wasu malaman suka ce ko da mutum baya haihuwa kamar yadda muka faɗa, insha Allah aka yi wannan aure zai samu haihuwa da yardan Allah. Wannan aure yana da tarin albarka da shuhura a ciki da ɗaukaka, amma shi buƙatansa yana son dafa'i. Rashin dafa'i shi yake ɓata al'amarin wannan aure. Shi kuma sunayen da za mu kawo ga masu irin wannan aure wanda kuka sani ko wanda ba ku sani ba, idan kana da irin wannan suna da za mu janyo, da za mu kawo, in dai kana son ɗaukaka, in dai kana da irin wannan suna, to in Allah ya yarda ku haɗa aure. Kamar mai suna Abdullahi da Fadima, ko Abdullahi ya nemi Fadima, ko Fadima ta nemi Abdullahi, in Allah ya yarda wannan auren ne da muka faɗa, auren biyar. Ko kuma Adam ya nemi Jamila, ko Jamila ta nemi Adam. Wasu sukan ce, sannan kuma akwai Naziru da Khadija, ita ce Hadiza. Ko Hadizan ta nemi Nazirun, ko Nazirin ya nemi Hadiza. To irin wannan auren ne da muka yi bayani, auren biyar. Ko kuma mai suna Sani ya nemi Mansura, ko Mansura ta nemi mai suna Sani. Irin wannan auren ne. Ko Aliyu da Sa'adiyya, shi ma irin wannan auren ne, ko Sa'adiyya ta nemi Aliyu. Ko Moses da mai suna Mata, a ɓangaren wanda ba addinin mu ɗaya ba, ko kuma mai suna Muhammad da Ramlat, insha Allahu shi ma irin wannan auren ne. Ko kuma mai suna Aminu da mai suna Safiya, irin wannan auren ne, ko Mubarak. Sannan kuma mai suna Ado, ana cewa Ado, ana cewa Adamu da Maimuna, shi ma irin wannan auren ne da yardan Allah. Wannan shi ne taƙaitaccen, ko kuma Ibrahim da Habiba. Insha Allahu dukkan irin wannan auren ne. Sannan kuma wannan misalai ne muka kawo wanda in dai ka san masu irin wannan sunan, in Allah ya yarda abin da muka faɗa za ka gani game da rayuwarsu ko sama da haka ma. Sannan kuma in kana da irin wannan sunan kana so ka irin auren, ka ga mun sauƙaƙe maka. Sai dai kawai ka kira mu bibiya maka ƙaddara, saboda akwai wacce za ka ga irin sunan ne da muka kawo amma kuma tarbiyyanta bai yi ba, ko kuma ba za ta yi haƙurin zama ba, sai mu ce to ka canza wata mai irin sunan dai. Sannan kuma sai bayani akan auren gidan shida. Shi auren gidan shida aure ne wanda yake akwai hau a ciki. To malamai sun ce shi dai auren gidan shida shi ma akan samu musamman a farko. Wasu malaman sun ce a farko. Shi wancan auren gidan biyar da muka faɗa, akwai nahisan auren gidan biyar, akwai mumtajizan auren gidan biyar, akwai sa'idan auren gidan biyar. Amma wa'incan sunaye da muka kawo dukkansu sa'idan auren gidan biyar ne. Yawwa, akwai nahisan auren gidan biyar wanda bai da ɗaukaka irin wanda mun faɗa, taƙaitaccen ɗaukaka ne. Akwai nahisan auren gidan biyar wanda shi kuma babu ɗaukakan yadda ya kamata gaskiya. Yawwa, amma sunayen nan da muka kawo dukkansu sa'idan auren gidan biyar ne. To shi ma auren gidan shida ɗin nan kala uku ne. Akwai sa'idan auren gidan shida, akwai mumtajizan auren gidan shida, akwai nahisan auren gidan shida. Malamai sun ce auren gidan shida shi ma ana samu musamman a farko. Yawwa, wani auren shidan aka yi sa'a, amma kuma daga baya sai mutum ya talauce. Ga yawan matsaloli kala-kala na rayuwa, ga yawan rashin lafiya, ko kuma a yi ta yawan samun matsala a wajen iyayenta ko mijin, ko kuma wato matsaloli dai daban-daban, ko iyayen mace, iyayen matan su dinga kawo matsala, ko kuma iyayen mijin su dinga kawo matsala. Wasu ma sun ce uwan matan ba sa ganin darajar mijin da ita da matan. Duk ana samun irin wannan. Amma kuma akwai muguwan soyayya. Idan sa'idan auren shida ne, wani za ka ga ya tara dukiya mai yawa, amma kuma yana cikin jinya da rashin lafiyan da ba zai iya fita daga cikin wannan rashin lafiyan ba. Ga kuɗin amma ba zai magance ba. Wani ka ga masifu kala-kala, yawan sata, yawan gobara, yawan ibtila'i, hatsari, matsaloli. Wani ma kafin a kai ga auren ya ake samun mutuwa. Wani kuma bayan an yi auren, ana dai daga cikin auren da ake yawan samun ƙaran kwana a ciki. Wasu ma kuma malaman sun ce auren yana daga cikin inda shaiɗan ya fi tasiri. Wasu ma kafin a yi auren akan samu zina a ciki. Saboda muguwan sha'awan da ke cikin auren. Wasu malaman suka ce auren shida haƙiƙa ana samun cakwakiya a zahiri. Wato akwai soyayya a tsakanin ma'auratan. Tun daga fara soyayyan, tun kafin a yi auren ana samun wato soyayya, wato ana samun Tun kafin a yi auren. Amma idan an yi auren, wato a baɗili kwata-kwata baka isa ka ce ga wanda ya fi son wani ba. Idan aka yi auren ko kafin ma a yi auren. To idan kana ganin soyayyar auren gidan shida, sai ka rantse wani ba zai iya rabuwa da wani ba saboda muguwar soyayyar da ke ciki. Yawwa, dukkan bayanin da muke faɗa tun daga auren biyar ɗin zuwa wannan, za ka ga ƙaddaran wani tana bambanta da na wani. Amma dukkan abin da muka faɗa sai ka samu wani a ciki. Wani yakan samu ƙaddaran mai yawa, wani kuma ya samu kaɗan. Sai ya danganta da yanayin addu'an mutum da kuma ƙaddaran tafin hannunka kamar yadda muka faɗa. Idan ka turo tafin hannunka za mu ga ƙaddaranka, shin ya ɗaukakan take, ya arzikinka yake, ya nasarorinka suke, ko kuma wane lokaci aka haife ka, da rana ne ko da safe ne ko da yamma ne ko cikin dare ne. Shi ma ka ga dukka akwai irin wannan ƙaddarorin. Kuma shi wannan aure akwai soyayya matuƙa, akwai nuna soyayya matuƙa. Amma fa aure ne wanda babu wanda yake ganin girman wani tsakanin mata da mijin. Akwai matsalar rashin ganin kima a ciki tsakanin mata da mijin. Wasu kuma akan samu ɗan sauƙin hakan, amma dai da wasu masifun, kowa da kalan yadda ake jarabtansa, saboda rashin wannan musharakan babban masifa ce. Ita kuma rashin musharaka, idan aka samu musharaka babu awon jalabi, shi ma matsala ce. Idan aka samu awon jalabi babu musharaka, matsala ce. Kar kuma wani ya ce maka dan kana da auren shida ka ƙaro auren ɗaya ya zama auren bakwai. To an jefa ka a cikin masifa. Sannan kuma yana fama, wato duk abin da miji ya, in dai miji ya faɗa mata kakkausa, yanzu za ta mayar masa. Shi kuma auren biyar mafi tari matan tana jin tsoron mijin. Tana iya, zai iya takura ta duk abin da yake so, zai iya takura ta ba tare da ko tana so ko ba ta so. Shi kuma saɓaninsa da auren shida, shi yana kawo matan buɗewan ido. Za su iya kallon miji, wata ma ta mare shi ko ta gaya masa maganan banza. To duk yana samun wannan. Sannan auren gidan shida aure ne wanda ake haɗuwa da masifu kala-kala. Misali, in kana da dukiya sai a dinga ganin asara kala-kala kamar fashi da makami, gobara, jifan aljanu, rashin lafiya, a kasa gane mafitarsa. Daga ƙarshe dai akwai rabuwa. Shi daga ƙarshe ana rabuwa. Sannan idan Allah ya taimaki mutum aka rabu, to insha Allahu za a samu sassauci. Wannan kaɗan ne daga cikin bayanin auren gidan shida. Insha Allahu Allah ka kiyaye mu da faɗawa irin wannan aure. To sai dai a dage da addu'a. Insha Allahu idan aka dage da addu'a, muna akwai in Allah ya yarda a bidiyon mu da zai zo na gaba, za mu fidda muku irin addu'o'in da ake idan an yi nahisan aure, wanda Allah zai kawo maka sauƙin rayuwa har ka samu kuɗin ƙari. Yawwa, saboda akwai addu'o'in da ake yi, amma fa ba fita ake yi ba, mu ce ana fita daga ciki ba, za a samu sauƙi. Yawwa, saboda wannan rashin namban nan akwai matsala in ba ta haɗu ba na musharaka da awon jalabi. Insha Allah kuma muna sanar da masu ba da gudunmawa a cikin wannan gidauniya namu da muke tallafa wa marayu da marasu ƙarfi, to ƙofa a buɗe take. Kuma ka sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda duk abin da kaka ba da shine naka. Yawwa, abin da kaka ba da shine naka, abun kuma da kaka ci ko kuma abin da kaka ci ka, abin da ka ci ko ka bari, abin da ka ci ka ba da shine naka, abin da ka bari ka ga wannan na magada ne. Saboda haka kuma duk abin da kaka ba da, in ka ba da guda ɗaya, to Allah zai ninka maka. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a tuhibbu an yalina qalbuka wa tudrika hajatuka. Haka. Ya ce kana so a isar maka da buƙatunka kuma zuciyanka ta taushi, to irhamul yatim. Ya ce ka ji ƙan maraya wamsah ra'sahu, ka shafi kansa. Ya ce to in Allah ya yarda, in Allah ya yarda zuciyanka za ta yi sanyi kuma buƙatunka zai biya. To duk dai wannan abu muna bibiya ne mu ga su wane ne marayu da kuma marasu ƙarfi. Kuma duk wanda ka taimaka shi, idan kana so dukiyanka da samun ka yi albarka, bayan ka zuriyanka ta yi albarka, to ka dinga kyautata wa bayan Allah. Duk dukiyan da yawa za ka ga wani ya tara dukiya, bayan ransa ka ga zuriyarsa cikin wahala da talauci. Da yawa kuma wani za ga ya tara dukiyan, har bayan ransa da daren daɗewa ana cin gajiyan wannan dukiya, ka ga ta yi albarka.
Ka ga dukiyan an fidda haƙƙin Allah a ciki. To saboda haka Allah ya sa mu dace. Kuma masu buƙatar cike fom na maganar aure, wanda kuna so a gaya muku irin mazan da za ku aura, a fidda muku, a sama muku mazajen da ya su dace da ku ko matayen da su dace da ku, to akwai fom na maza da mata da ake cikewa. In Allah da za mu ga wanda ku samu daidaito a ciki kuma za a haɗa insha Allahu. Kuma mu ba da ka muke wannan haɗin aure ba da ake na dalilin aure, sai mun bincika mun tantance kake ko mai kuɗi ko mai talaka, duk wanda Allah ya haɗa ku, in mai kuɗi kake nema a samo maka wacce mare kuɗi, in dai an samu daidaito za ka ga Allah ya buɗa. In mai kuɗi kike nema an samu wanda a samu daidaito, Allah zai buɗa. In kuma an samu wanda ake so, to dukka dai duk wanda muka sama muku za mu shawarce ku, kuma in Allah ya sa sun muku to sai a samu daidaito a ciki. Kuma masu harkan crypto ɗin nan da irin su masu Pi ne a harkan Pi Network da sauransu, to Allah da duka akwai blockchain da za mu ba ku suna, za mu fidda muku da sunayen wanda ya cancanta ku sa hannun jarin ku a ciki, wanda insha Allah in kun sa za a samu ɗaukaka. Kuma da haka muke sanar da masu buƙatar fassarar tafin hannu da fassarar mafarki za su iya turowa mana, kuma da masu buƙatar zobe na ɗaukaka da na kadimi, da dai sauran ayyuka da muke yi, da wanda suke so su yi aure babu kuɗin aure. To dukka akwai ayyuka da muke wanda insha Allah in mun yi Allah zai kawo maka kuɗin aure. Kuma ko wanda kake so ka aurar babu kuɗin auren, aurarwa ɗin dukka muna yi. Kuma duk wanda ya san ya ba mu aiki ba mu cika masa alƙawari ba ya kira mana tuni. Wannan shine. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Takama da ikon Allah. Mubarak Sani TRK.